على آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka. Yau muna 24 ga watan Jumada Ula, hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama 1447 daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 11, 2025. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka na farin masallaci da yake unguwar Rijiyar Zaki, ba don komai ba sai don wata muhadara ƙarƙashin wata lajna da take da suna na Irshadu Shabab, wato Guide for Youth. Wannan lajna lajna ce da aka ƙirƙire ta domin manufofi da kuma abubuwa masu tarin yawa waɗanda suka shafi addini da rayuwa, musamman ta fuskar wayar da kai da kuma ilmantarwa da kusatar da wato ƙananan ɗalibai zuwa ga manyan malamai da kuma abubuwa masu tarin yawa. Amma saboda yanayi na lokaci, ina ganin idan jawabi ya zo kan wato shi shugaban lajina, wanda yana daga cikin abubuwan da za a gabatar, wato jawabin zai isa insha Allahu. Abin da yake nan a jadawalin wannan muhadara, muhadara ce da aka shirya ta ƙarƙashin wannan lajina mai taken suwane ne Muhammadawa na gaskiya, wato masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya. Wane irin alamomi ne za a gani tare da mutum ya nuna cewar wato yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama na gaskiya? Ba iya magana ce ta fatar baki ba, aiki ne yake nunawa yake tabbatar da haka bayan kuma furici. To a gurguje, malamin da zai gabatar da wannan muhadara shine ɗan uwa Sheikh Anas Idris Muhammad hafizahullah, wanda zai biyo baya da ta'liqi shine Malam Bashir Abdullahi. Sannan kuma wannan zama muna ƙarƙashin jagorancin wato malaminmu kuma wato jagoranmu shine a Sheikh Abu Fatima hafizahullah. Kamar yadda yake a jadawali bisa ga tsari da aka ce za a gabatar, za mu fara sauraron karatun Alƙur'ani daga bakin Alaramma Abdulmajid. Ina fatan zai karanta mana ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma domin ya zama mabuɗi a cikin wannan muhadara. Sheikh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولوا منكم فإن الله لا يحب الظالمين. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To, alhamdulillah, karatun Alƙur'ani muka saurara daga bakin Malam Abdulmajid. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuke gani, guri ya yi guri, sun samu halartar manyan baki na manyan maluma da suka hada da shugaban wannan masallaci mai albarka, shine Malam Sulaiman Abdullahi Labaran. Ok, to Captain, an min gyara, Captain Sulaiman Abdullahi Labaran, wanda shine shugaba a wannan masallaci. Akwai mun samu halartar Alhaji Tasiu Abbas, akwai Alhaji Abdullahi wanda shine sakataren wannan masallaci. Sannan daga cikin 'yan uwa masu albarka mun samu halartar akwai Malam Muhammad Ahmad Yusuf, akwai Malam Muhammad Muzammil da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Saboda yanayi na lokaci ba lallai sai an ambaci kowa ba, amma muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da dukkanin alkhairi. Yanzu za mu ci gaba, ko in ce za mu tafi zuwa ga abin da yake na gaba, shine muhadarar da Sheikh Anas Idris Muhammad zai gabatar. Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannayensa. To, an ce malam yana da minti 45 insha Allah.
Sai awa 2. Dama. Eh, ai wannan kamata a ce akwai stand wannan saboda zai riƙe a hannu kuma zai
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa tare da ku a wannan masallaci mai albarka, tare da marabtar iyaye da kuma manyan malamai da kuma sauran 'yan uwana ɗalibai a wannan yammaci. Ba don komai ba sai don mu tattauna tare da juna a ƙarƙashin maudu'i mafi daɗi a cikin maudu'an da ake tattauna su a duniya. Abu da za ka iya zama ka ba da awanninka ko mintunanka ka saurara, wanda za ka ji daɗinsa yana ƙwanƙwasa zuciyarka kamar wannan. Da wannan nake addu'a ta musamman ga jagororin wannan masallaci da wayannan zakwakurai kuma jajirtattun matasa waɗanda suka ɗauki gaba da gabatar da wannan muhadara. Allah ya saka musu da alkhairi. Duba da yanayin lokacin da aka bani ba shi da yawa, kuma bayani a ƙarƙashin wannan maudu'in daɗinsa in ka fara baka son ya ƙare. To sai dai a yi haƙuri kawai dai da abin da ya samu. Ubangiji Allah ya riƙo da harshenmu da hannayenmu, ya ba mu ikon faɗan abin da yake na daidai, kuma ya ba mu ikon saurara da kunnenmu na dama, kuma ya ba mu ikon amfana da kuma yin aiki da abin da za mu saurara. Babu shakka ƙauna da kuma soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana ɗaya daga cikin wajibabbin addini, abin da addinin musulunci yake neman kowane ɗansa da shi, nema irin na wajibi, neman da addinin musulunci zai kwankwasa kai ji babu soyayyar manzon Allah sallama a tare da kai, to Allah kuma baya buƙatar addinin naka. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa addinin musulunci ko imani ka cokan ɗinsa yana da wasu turaku guda uku. Yana da alwajibat, yana da al'usul, yana da alƙawa'id. To wa'annan ababe guda uku tushensu da suka tsayu a kansa, ya ce shine ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa mahabbatullahi wa rasulihi min a'zami wajibatil iman. Kaga ƙaunar Allah da ƙaunar ma'aikin Allah tana daga cikin mafiya girman wajibai a cikin lamarin imani. Wa akbari usulihi. Yace idan ka kalli imani ta fuskar usul ɗinsa da ya tsayu da su, ƙaunar manzon Allah ita ce mafi girma. Wa ajalli qawaidi, kuma turakun da imani ya tsayu da su, ƙaunar manzon Allah sallama ita ce mafi ɗaukaka a cikin su. Sai ya ce bal hiya aslu kulli amalin min a'malil imani wa din. Yace kai barka ji kawai a maka abin kuli, in dai wani al'amari ake maganarsa a cikin addini, aiki yake na zahiri ko na baɗi, sallah za ka yi, azumi za ka yi, a cikin zuciya ne za ka yi wani abu, ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce jigo a cikin wannan aiki. Da za ka yi wannan aikin kana mai ƙudurce rashin ƙauna ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, asali ma musuluncin naka ma babu shi. Wannan ta sa ya zo a hadisai da yawa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake bayyana wa sahabbansa cewa wanda duk ban zamani ne mafi soyuwa a gurinsa ba, ba shi da imani. Misali akan wannan, al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa ya kulla babi, ya ce babun hubbur rasuli sallallahu alaihi wasallama min al-iman, a cikin Kitabul Iman. Ya ce wannan babun abin da zai gaya maka shine wannan imanin da muka ji muna zance sai mu ce Allah ya sa mu cika da imani, ko a ce kai Allah ka ƙara mana imani. Ya ce to ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin imani take. Ashe ba yadda za a yi mutum ya rayu babu ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam al-Bukhari ya kulla wannan babi, sannan ya biyanto da hadisai da suke tabbatar da wannan ma'ana ta tarjama din. A lokacin da a yanzu a tsakankanin mu aka iya samun wani ya ɗaukar Sahihul Bukhari din ya zaga ya aibata. To ga abin da ake koya mana cikin Sahihul Bukhari, an gaya mana ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama imani ce. Ya kawo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da shi. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata ran yayi rantsuwa, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine mafi gaskiyar masu zance. A abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ba mu na labari dan mu gaskata, ba ma buƙatar rantsuwa, ba ma shakka ko tare an farce akan cewa zai gaya mana wani abu sabanin gaskiya. Amma dan ya ja hankalinmu mu ƙara kallon abin da zai gaya mana da gaskiya, sai ya yi rantsuwa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Manzon sallama ya ce ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ni Annabi Muhammad na zama na fi soyuwa a gurinsa sama da yadda yake son ɗansa da yadda yake son mahaifinsa. Ka tuna yadda kake son mahaifinka, ka duba irin yadda za ka iya tada jijiyar wuya in wani ya taɓa mahaifinka. To idan ana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wannan zancen ake ba. Da ka ji cewa mahaifinka zai iya sa ka wani abu da Annabi ya hana yinsa, sai ka ji cewa shin na Annabi zan yi ko na babana? To har yanzu baka fifita Annabi akan babanka ba. So ake idan ka tuna Annabi alaihi salam ya ce ayi kaza, to ba za ka ƙara ganin kowa ba, ba za ka sake tuna kowa ba. To wannan shine kana ganin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fifici ta waninsa a cikin zuciyarka. Mahaifa suke ballanta na yara. Hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu a kasan wannan Bukhari ya kawo. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ta zo da wannan ziyara ta wan nasi ajma'in, cewa waɗanda ake neman ka da ka fifita ƙaunar manzo Allah sallama akan ƙaunarsu su ne dukkan mutane, a ciki hadda iyayenka, a ciki hadda malamanka, a ciki hadda duk wani wanda zaka iya tuna cewa babba ne mai girma ne, kai wannan ɗin ko mala'ika ne. Idan har akwai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to maganar wani babu ita ba ta yi. Al-Imam Muslim shi ma ya fitar da waɗannan hadisan, sai yake musu babu, ya ce babu wujubi mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan babin yana mana magana akan wajibcin soyayyar manzon Allah akthara min al-ahli wal walad wal walidina, yin ta zama ta ɗaru akan soyayyar da zaka yi wa iyalinka Ko ƴaƴanka ko iyayenka. Wa itlaqi adamil imani. Sannan babu yana mana bayani akan sakin kalmar rashin imani kai tsaye ga duk wanda ya kasance mallam yuhibbuhu hadhihi almahabba, ga duk wanda ya kasance zai kaunaci manzo Allah sallama a na ƙaunar annabi bata kai wannan matsayin a gurin sa ba. Kaga mutum yanzu sai ya tambayi kansa, shin yadda kake jin annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciyarka, shin akwai wani wanda zai iya sa ka kai wani abu sabanin na annabi? To wannan alama ce ta soyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidina Umar, kamar yadda Bukhari ya fitar da Imam Ahmad a cikin Musnad, sai ya zo sai ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na rantse da Allah ka fi soyuwa a gare ni sama da komai in ban da kaina. Ma'ana kaina ne kadai ba zan iya bayarwa ba a madadinka, amma ina son ka ya Rasulullah. Ka duba girma irin na Sayyidina Umar. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, a'a wallahi Umar, har yanzu imanin ka bai kai geji ba, har sai na zama na fi soyuwa a kanka sama da kanka. Misalin wannan da Hausa, kana jin yunwa da ƙishirwa, idan baka haɗi makwarya ɗaya ta ruwa ba saura sakan ɗaya zaka mutu. Sai aka kawo ruwa gashi a gabanka, sai aka ce ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai sha ruwa, amma bai shiga hali na buƙatar ruwa mai tsanani ba, amma lallai yana buƙatar ya sha ruwa. Sai ka fifita ka ba annabi ruwan nan ya sha, ya ci gaba da jin daɗinsa, kai kaka sha ka mutu. Haka ake son ka zama. Annabi ya ce wa Sayyidina Umar, sai in ka zama haka. Sayyidina Umar jim sai ya dawo, sai ya ce wa manzo Allah sallama, ya ce wallahi ya rasulullahi, yanzu ina jin irin wannan soyayya, na fi son ka sama da komai, har kaina na yadda kai ka rayu ni na mutu. To sai da Sayyidina Umar ya gaya wa annabi alaihi salam haka, sai annabi ya ce da shi, to al'ana ya Umar. Sai ce to Umar, yanzu ne imanin ka ije gaya, yanzu ne imanin ka ije matakin da za a kalle ka a ce da kai mumini. To wanda duk imaninsa da ƙaunarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallama bata kai ga haka ba, to akwai kwashen mark akan imaninsa. Shi yasa ayar da alaran ma karanta mana, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ta ya jeranta mana wasu ababe da za mu iya kallon su a matsayin wasu majingina a cikin rayuwarmu, ko wasu ababe da za mu iya ba su ƙaunar mu. Sai Allah ya jeranta mana su, ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, zuwa ƙarshen aya. Allah ya gama jeranta mana su, iyayenku, ƴan uwanku, ƴaƴanku, dukiyarku, gidaddajinku, da duk wani abu da kuke kallon sa a matsayin abin da yake haska rayuwarku. Allah ya ce waɗannan ababe suka zama su ne ababen ƙauna a gurinku, kun fi son su sama da san Allah, sama da san manzon Allah. Allah ya ce fatarabbasu, to ku je ku ci gaba da jira, ku je ku ci gaba da zaman dako, ku je ku ci gaba da gadin dukiya, kar ku ba Allah da manzon Allah. Ku je ku ci gaba da gadin ƴan uwanku da iyayenku da malamanku, su ci gaba da sa ku kuna saba wa sunna, su ci gaba da sa ku kuna kangarewa Allah, ku ci gaba da rashin gaskiya. Allah yana nan a madakata, yana jin kowa, hatta ya ati Allahu bi amri. Kaga wannan kaman gargaɗi ne ga duk wani wanda zai iya kallon wani abu a rayuwarsa ya ce kai wannan dai na annabin a dan bashi yau ya huta, bari ne na wani. To alama ce ta mutum Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja masa kunni, ya ce ka je ka yi, zaka zo ka same ni. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare mu. To tambaya a nan gurin shi ne, ita wannan soyayyar ya take? San manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna son manzon Allah, in baka san annabi baka da imani. Ya so yake, menene so? Malamai suka tambayi junansu abin da suka faɗa, sai suka ce magana ta gaskiya, ita soyayya ba ta da definition, soyayya ba ta da ma'ana da za ka iya zuba wasu kalmomi ko wasu baƙaƙe da za ka ce wannan shine ma'anar soyayya. A'a, saboda duk angle ɗin da za ka kalla ka fassara soyayya da shi, wani kuma ta wani angle ɗin yake kalla shi kuma a matsayin soyayya. Misali wannan Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, a cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yake cewa faslu Faslun haddul mahabba, fasali guda ya kulla, ya ce ma'anar soyayya. Yace la tuhaddul mahabbatu bi haddin awdaha minha. Yace ba wata ta'arifi ko definition ko ma'ana da za a ba wa soyayya wadda ta fi ita soyayyar fitowa fili. Kamar kenan ka ce me soyayya, sai ce kawai soyayya ita ce soyayya. Sai ya ce fal hududu la taziduha illa khafa'an wajafa. Domin ƙoƙarin fassara soyayya ba abin da zai ƙara wa soyayyar sai ƙara ɓuya. Domin duk yadda za ka fassara ta, wani shi kuma ba ta nan yake kallon ta ba, kuma shi kuma ita ce soyayyar a wurinsa. Sai ya ce to yanzu ya za'i? Sai ya ce fa hadduha wujuduha. Ma'anar soyayya shine samuwarta. Yanzu yadda kake iya tuna kuɗinka da kake da shi a banki ko wata dukiyarka da ka siya ta kadara, yanzu ba za ka iya nuna gwargwadon yadda kake santa ba, amma kana santa a zuciyarka. Kuma ba wanda yake jin ɗanɗanon soyayyar nan idan ba kai ba. La'alla za ka iya tuna wata budurwarka da kake da ita, kana iya tuna soyayyarta a zuciyarka ko matarka, amma shin wannan ɗanɗanon soyayyar ta da kake ji za ka iya bayanin sa ka ce ɗanɗano kaza nake ji? A'a, amma kai da abun yake a cikin zuciyarka, kai kake jin me kake ji. Shi yasa da wani abu zai karci abun ƙaunarka, sai ka ga hawaye yana zuba daga idonka, amma wani a kusa da kai ya ga abin da ya faru, amma shi hawayen baya zuba daga idonsa, saboda kai kake jin wannan ɗanɗanon akan wannan abu. To shi yasa ice ita ma'anar soyayya shine kawai samuwarta. In ana son a gane akwai soyayya a tare da kai, to a ga samuwarta tare da kai, amma ba a buƙatar kai wani ta'arifi a kanta. Sai ya ce wala tusaful muhabbatu bi wasfin azhar min al mahabba. Dan haka ita soyayya ba a fassara ta da wata ma'ana wacce tafi ita soyayya din fita fili. Sai ya ce amma su mutane, wa inna ma yatakallamu nasu fi asbabiha wa mujibatiha. Amma idan kaga mutane duk sanda sun zauna za su yi magana akan soyayya, sai dai su yi magana akan sabuban ita soyayya din, ko kuma ababen da ita soyayyar ka sa mutum ya aikata lokacin da ta same shi, wa alamatiha. Sannan ita soyayyar take sa mutane su bayyana alama, kamar wannan kuka da muka yi isara da shi lokacin da hawayenka zai zuba, ya nuna alamar akwai soyayya. Kamar yadda Busiri yake faɗa ko wa kaifa tunkiru hubban ba'da ma shahiyat bihi alayka udulu dam'i wasikan. Baka faɗi soyayyar ba, ya ce amma ai da ganin fuskar nan taka soyayya ta kama ka. Wannan hawayen naka na bege ne da ƙauna. Saboda haka yanayin da kake ciki a cikin wanda kake ƙauna zai bayyana ne daga gare ka, sai wanda ya ganka ya shaida cewa eh, wane yana cikin halin soyayya. Kamar misalinsa, ka kalli kamar misali raɗaɗi. Yanzu in ka ce kalmar raɗaɗi, kowa akwai yadda zai kalli raɗaɗi. Wani zai iya tunanin in ya karye, ya taɓa karyewa a hannu, wani zafi da ya ringa ji a cikin hannunsa shine ake cewa raɗaɗi. Wani kuma a lokacin salansar babur ta ƙona shi, shi kuma ƙonewar da ya a salansar babur ita ce raɗaɗi. Wani kuma a ya taɓa jin ciwo, ya je kemis an sa masa wani ruwa da ake sawa mai sawa ciwo zafi na wanke ciwo. Zafin da ya ji shi kuma shine raɗaɗi a gurinsa. Saboda da soyayya da su raɗaɗi, irin waɗannan ababe sifa kai ce take da alaƙa da zuciya. Zuciya ita kaɗai ta ƙunshi me wannan abin yake nufi, sai gabanka sai su bayyana ta. Idan raɗaɗi ya same ka, la'alla wani yana gefe bai san ka samu raɗaɗi ba, amma da ka ƙwalla ihu sai ya ce to wannan ya ji zafi. To haka ita ma soyayya. In wani ya zo ya ce ina son Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan baki ne ya faɗa. Amma menene zai gaskata akwai soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Shine abin da Malam Ibn al-Qayyim ya gaya mana a sama. Wasu alamu ne suke bayyana sai su nuna soyayya. Ina fata mun gane wannan. Da akwai abubuwan da malamai suke faɗa akan cewa idan kana jin ɗanɗanon su a zuciyarka, to da akwai soyayya tare da kai. Abu na farko shine lokacin da aka faɗi wanda kake ƙauna, sai ka ji zuciyarka ta yi wani fari, sai ka ji wani haske, sai ka ji wani daɗi. To ko ba a faɗa ba akwai soyayya tare da kai. Mutum yana zaune nan kawai sai a ce Annabi Muhammad, Sai ka ga yana murmushi ya ce sallallahu alaihi wasallama, na gefe dole ya ce kai akwai soyayya. Amma wani mutum yana zaune kawai sai ji an ce shaitan, sai ka ga wani ma yayi tsaki. Ko a ce fir'auna, sai ga wani kowai kowa ma bai yi ba. To kaga wannan babu ƙauna a gurin nan. Ko a ce wuta, sai kaga mutum ya auzu billahi, Allah ya tsare mu. Kaga kiyayya ce take fitowa. Amma da an ce aljanna ko a ce tafkin alkausara, sai ka ji kana kai Allah ya shayar da mu. Ko a ce ceto, sai ka ce kai Allah ya samu dace da ceto. Kaga yanayinka ya nuna ƙaunar ka zuwa ga abin da aka ambata. To ya zama na lokacin da aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuciyarka tana jin wannan ɗanɗana. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, suke cewa soyayya abu ne da baya ɓuya. Soyayya abu ne da yake baya ɓuya. A cikin aikinka za a ga soyayya, a cikin lafazinka za a ga soyayya, a cikin fuskar ita ma za a samu soyayya. Sannan abu na uku suka ce soyayya aba ce da take tabbata a cikin zuciya. Randa duk zaka laluba abin da da ka ce kana son sa, sai kuma a samu yau ba ka son sa, to da can ba ka son sa. Ita soyayya matabbatar ta a zuciya ce. Ko da a ce ka ga wata kana so misali, sai ka je sai ka aure ta, ai wata ran za ku saba. La'alla ma ku la'alla idan ka ija ni zaki wa kaza kaza kaza, an yi fada, amma da an jima da za tana baka haƙuri shikenan, saboda asalin soyayyar yana nan. To ya zama na babu wani yanayi da kake shiga, ko na daɗi ko na rashin daɗi, da za a ƙwanƙwasa ka a jisan manzon Allah bayan zuciyarka, to alamar kana cikin soyayyar sa kenan. Amma da za a ce akwai yanayin da a nan kake jin kana shauƙin annabi, amma akwai yanayin da baka jin kana shauƙi, to akwai alamar tambaya, mutum yana cikin gadari da matsala. Allah ya tsare mu, Ubangiji Allah ya kiyaye mu. To a cikin wannan soyayyar a nan ne waɗansu mutane su kuma sai suka zame. Wasu sai suka kasa rabewa gurin haƙoƙi a gurin nuna soyayya. Misali, kai ne kake da ɗa, kana son ɗanka, ba wanda za a ce ya haifi ɗa baya son sa. To amma sai ya kasance wannan ɗan naka in ya fita waje zai ɗauko kayan mutane ya yo sata kenan. Amma idan ya zo ko ya daki wani ya da gida, sai ka dinga bashi kariya, kai ba wanda zai taɓa maka ɗa, ai kai kaza kaza. Yanzu wannan ɗan kai a gurin ka soyayya kake nuna masa, amma a gurin ma'abota hankali wannan soyayyar da kai kake bashi soyayya ce? Ba soyayya bace ba, kana aikata laifi ne, amma kai a zaton ka soyayya ce. Misali dai wannan ɗan naka ya kamata ka sa shi a makaranta, ya cancanci ka ciyar da shi a yini, ka bashi ci, ka bashi sha, ka bashi magani. Sai zama da duk waɗannan haƙoƙin nasa baka bashi. Shekararsa 6 sai ka ce ya fita waje ya nema kansa ilimi, ya fita waje ya nema kansa abinci da tufafi. Kaga ka takaita a cikin haƙƙinsa. Wannan kaga shi kuma baka masa abin da ya kamata ka masa ba babin soyayya. To haka kamar yadda Malam Uthaymeen yake faɗa, ya ce kula da soyayya a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce tana neman ma'aunai ne guda uku. Yace mu sani cewa da akwai haƙƙi na Allah ne, da akwai kuma haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da akwai haƙƙi na gama garin mutane sauran bayin Allah. Idan ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin kai masoyi ne, sai ka kai shi matsayin Allah, to ka yi guluwi, ka wuce gona da iri. Idan kuma ka sauko da shi ƙasa, ka dawo da shi daidai da sauran mutane, shi kuma ka rage masa daraja. Don haka abin da yake na wajibi a kanka shine ka san wanne ne haƙƙinsa, sai ka taƙaitu a nan yadda ba za ka kai shi sama ba gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba za ka sauko da shi ƙasa ka yi masa kuɗin goro da shi da sauran mutane ba. Za ka ga akwai wanda a tunaninsa zai nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo yana yin waƙa yana nuna Annabi alaihi salam ya zama Allah. Ai muna jin wannan a cikin waƙoƙi, ka zama shi ya zama kai, wane ne wane ne. Ko kuma mutum ya rinka ganin idan ya shiga musiba ko ya shiga bala'i yana nema ka masa ɗauki, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai roƙa ya ce ya Rasulullahi ka bani haihuwa, ya Rasulullahi ka bani kaza. Shi yana ganin wannan zai yi shine yana nuna soyayya. To wannan daidai yake da wancan babi na guluwi da kuma wuce gona da iri. Wannan ba soyayya ba ce, sabon Allah ne. Haka yin ƙasa da shi kuma daga cikin martabarsa, kamar yadda wani yake cewa Idan kana gaban shehinka ko malaminka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bayyana, sai ka tashi daga gaban shehinka ka tafi gurin Annabi, sai ya ce to za a kore ka daga cikin halara. Kaga yanzu wannan karar menene? Yo ƙasa ne da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗaukan wani kamai da shi sama da shi. Kaga wanda i wannan yayi dan nuna ƙauna ne ga wannan shehin, wanda wannan a haƙiƙa ko menene kaskantarwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan babu shakka kuskure ne mai girma. Wannan ta sa malamai suka ce tunda soyayya ba ta da ma'ana ta haƙiƙa sai dai wasu ababe su nuna ta, to ya zami mu ga ababen ababe? Alqadi Iyad a cikin littafin Ashifa sai ya kulla fasali guda ya ce za mu gaya muku alamomin ƙaunar manzon Allah, alamomin da duk wanda ka gan shi tare da su, wannan ko tambaya kada ka yi, masoyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ji yake cewa i'lam, kai sani, anna man ahabba shay'an atharahu, ka sani cewa duk wanda yake son wani abu to yana fifita wannan abin ne, wa athara muwafaqatahu, kuma yana fifita dacewa da muradin wannan abin da yake so. Kana da kuɗinka, kana son zaka je ka ci tsire ko zaka sha lemu, sai budurwarka ko matarka ta maka waya ta ce wane kaza nake son a siyo mun, ina son a siyo mun ɗan kunne ko a siyo mun ice cream, sai ka ji ka fifita ka siyo mata wannan ice cream din sama da ka je ka ci tsiranka. Wannan ya nuna kana son ta ko? To haka soyayya take. A sha'anin masoyi yana fifita muradin abin ƙaunarsa, yana son ya ga yayi abin da wanda yake ƙauna yake so. Sai malam Alqazi ya ce wa illa, kaga idan mai da'awar soyayya bai yi haka ba, lam yakun sadiqan fi hubbi, ya ce to soyayyar da ya ce yana yi ba gaskiya bace ba. Wa kana mudayyan, ya kasance kawai dai mai mujarradin yin da'awar cewa shi mai soyayya ne, amma a haƙiƙa ba masoyi ba ne ba. Ashe soyayya tana da alamomi. Sai ya ce fasadiqu fi hubbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam man tazharu lahu alamatu dhalika alaihi. Yace mai gaskiya a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda alamomin san manzon Allah za su bayyana a gare shi. Yace awwaluha, na farko, aliktida'u bihi. Kaji alama ta farko ta san manzon Allah. Yace shine yin koyi da Annabi, wasti imalu sunnati, da kuma yin aiki da sunnar Manzon Allah, wattiba'u aqwalihi, da kuma bin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ayi kaza, ka aikata. Annabi yana son kaza, ka so wannan. Annabi ya hana kaza, ka hannu. Sai ya ce wamtithalu awamiri wajtinabu nawahi. Annabi ya ce ayi, sai ka yi. Annabi alaihi salam ya ce kada ayi, sai ka bari. Wa ta'addubu bi adabihi fi usrihi wa yusrihi, ya ce da ladabtuwa da laduba na manzon Allah lokacin da kake cikin yalwa da lokacin da kake cikin kunci da lokacin da kake cikin nishadi, ya zama na duk abin da za ka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ne madubinka. To idan ka zama haka, wane ya aka yi maka ganka baka take tufafin ka? Yace manzon Allah ne ce mu dage tufafin. Wane ya kabar gemu? Yace manzon Allah ne ce mu cika. Wane ya baka cin riba a kasuwa? Manzon Allah ya hana a ci riba. Wane ya baka ƙarya? Annabi ya hana ƙarya. Wane ya kake kaza? Manzon Allah ne ce mi. Wannan masoyin manzon Allah kenan. Amma Annabi ya hana kaza, wane ya kake? Yace kai ai komai ba komai, aljanna ta mai rabo ce. Wannan ba masoyin Annabi ba. Wane ya kake kaza, kake cewa in an shiga musiba ba Allah za a roƙa ba, a roƙi wani? A ai ita soyayya komai ka zuba, komai na ƙauna idan ka zuba ya zubu. Wai komai in ka zuba ya zubu? A'a, sai ka yi biyayya. Shi yasa malam Ibnu Kathir lokacin da izo tafsirin wannan ayar ta qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, sai yake cewa hadhihi al-aya al-karima hakimatun ala kulli man idda'a mahabbatan Allah. Yace wannan ayar aya ce da take yin hukunci ga duk wani wanda zai da'awar yana son Allah, wa laysa huwa ala tariqatil muhammadiyya, amma kuma bai kasance a bisa gwadaban da shi manzon Allah ya shirya ya zana ba, fa innahu kadhibun fi da'awahu fi nafsi al-amr. Malam ya ce to wallahi duk wanda zai ce yana son Allah amma baya bin manzon Allah to ƙarya yake yi, hatta yattabi ash-shar'a al-muhammadi. Yace har sai sanda mutum ya dawo ya bi koyarwar manzon Allah wa dinan nabawi, Kuma ya bi addini irin tsarin na manzon Allah fi jami'i aqwalihi wa ahwalihi, sai ya bi manzon Allah cikinsa da bansa, to sannan ne ya zama mai da'awa ta gaskiya a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa zaka ga mun tuna littattafai da ake karanta mana su Umdatul Ahkam su wane ne, zaka ga an zo an koya mana, sai a ce ga sahabi wani ya zo ya koya wa ɗalibansa sallah. In ya koya musu sai ce da suna muku irin sallah yadda na ga manzon Allah ya yi. Wannan yana nuna maka aliktida. Sayyidina Umar lokacin da izo gurin dutsen Alhajarul Aswad, ya ce da shi, na san kai dutse ne baka amfanarwa baka cutarwa. Sai ya ce masa, ba dan na ga ma'aikin Allah ya sumbace ka ba, wallahi ba zan sumbace ka ba. Wannan ya nuna maka menene soyayya. Ibn Umar aka ce ko sai a wata rana ya balla maballansa, aka ce ya ce ni ma wata haka na ga manzon Allah yana yi. Aka ce akwai wata bishiya, kawai sai a ga ya je ya da zango ya zo na ƙarshen inuwarta. Ce wai me yasa in dai ka zo bishiyar nan sai ka da zango? Ce haka na ga manzon Allah ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To su haka su bin manzon Allah sallama alama ce ta soyayya ga manzon Allah. Alama ta biyu, mala ya ce itharu ma shara'ahu, fifita abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta, wa habba alaihi, kuma annabi sallama ya kwadaitar a kansa, ala hawa nafsihi wa muwafaqati shahwati. Mutum ya fifita abin da manzon Allah ya koyar akan duk wani abu da ba nasa ba, ko da ranka na son sa. Wannan ita ma alama ce ta ne ta soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin misali da akwai Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, yake cewa da ɗalibansa wata ran, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tamna'u ima Allahi masajidallah. Idan matan ku suka tambaye ku suna son su zo masallaci, kada ku hana su. Kaga wannan umarni ne nawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin almajiransa sai ya ce, wallahi da namna abun nan. Sai ya ce wallahi ba za mu bar su ba, mu hana su zai. Kaga annabi ya faɗa, wani ya zo da wani ra'ayi. Malam mai riwaya da ya ce Bilal sunansa shi wanda yi magana. Sai suka ce fa sabbahu sabban sayyi'an ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qat. Suka ce sai muka ji Abdullahi dan Umar ya aibata wannan yaron. A wata Hausar ka ce sai izage shi. Fa sabbahu, ya aibata shi. Suka ce mu taɓa jin yayi wa mutum aibatawa mai muni irin wannan ba. Sai yake cewa da shi, ukhbiruka an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ina cewa da kai manzon Allah ya ce kaza, wa taqulu wallahi la namna'ahunna, kai kuma kana ce mun wallahi sai kun hana su. A wata riwayar suka ce da ya faɗi wannan maganar, Abdullahi dan Umar ya ɗaga hannu sai ya kwaɗa masa mari. Wasu daga cikin sahabbai, Annabi sallama ya hana alkhassu, shine wasan ɗalle, wani dutse da za a sa sai a harba sai ya taɓa abu. Annabi ya hana. Kawai wani daga cikin sahabbai ya dawo gida, kawai sai ga ɗansa yana yi. Sai ya ce, kai ban ce da ku da za Annabi sallama ya hana wannan abun ba, kuma ka je kana yi? Sai ya ce, wallahi da yau ba zan sake kula ka ba. Wannan me zai nuna maka? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama soyayyar su ga annabi da yadda suke fifita maganarsa, suna ganin saba wa annabi katanga ce da za ta iya sa su sa hijabi tsakaninsu da ta 'ya'yan da suka haifa. Ɗan da ka haifa idan yana saba manzon Allah sallama, sahabbai suna iya rabuwa da shi, suna ganin ba shi da amfani. Shi yasa ya zo a cikin kudubobi na annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka gina cewa wa khairul hadi hadi Muhammadin, mafificiyar shari'a ita ce shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau malam abin mamaki, akwai wanda zai iya kallon salatin da annabi ya koyar ya ce ga wani amma ya fi na annabi karara. To idan za a iya samun na wani ya fi na annabi, ina wa khairul hadi hadi Muhammadin? Mafificiyar shari'a ko mafificiyar koyarwa ita ce ta manzo Allah. Sai manzon Allah ya koyar, sai wani ya ce ga wannan shi kuma ya fi na annabi. Kaga abin da zai baka na ma'ana shine wancan da ya wannan baya son annabi, domin yana iya fifita abun wani akan na annabi, wanda alama ce daga cikin alamomin san manzon Allah, fifita abun annabi akan na waninsa, fifita abun annabi akan na waninsa, wanda kamar yadda muka sha faɗa, komai na annabi ya fi na kowa fa. Ba haɗi tsakanin komai na manzon Allah sallama akan abun wani. Shine ake ba da misali da dabinan da Annabi sallama ya shuka akan mas'alar Salmanul Farisi. An ce sai ya shuka dabinai 100 Sun fito, sun an fara girbar su, sannan ne za a sallama shi ya zama ɗa. Annabi sallama ije dasa guda 99, Sayyidina Umar idasa ɗaya. 99 nan suka girma suka nuna, na Sayyidina Umar ita bata taso ba. Kaga ba wai yanzu koyarwa bace ba ma, aiki ne nasa ba irin na kowa ba ne. To ina kuma tunaninka ga yadda zai koyar da sallah, yadda zai koyar da salati, yadda zai koyar da istighfari, wani ya zo ya ce akwai wani kuma da yafi na manzo Allah. To wannan ita ce alama ta biyu. Alama ta uku, malam ya ce wa min alamati mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam kathratu dhikrihi lahu, shine mutum ya yawan ambatan manzon Allah, yawan fadar manzon Allah sallama a cikin bakinka, harshen kai zama danye da ambatan annabi. Wannan ta sa wani daga cikin malamai yake cewa kaga ma'abota hadisi su ne ma'abota manzon Allah, domin sun fi kowa ambatansa. Amma wata hula ce za ga ana sa wasu ɗalibai ko sunanta taɓani ka ji hadisi, ai wai taɓani ka ji maganar manzon Allah ne. Shi yasa a dage matasa da zuwa islamiyya nan, wannan hadisan da ake haddacewa, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce, manzon alamar soyayya ce kaji kana ta faɗar annabi ya ce, annabi ya ce. To alama shine ambatansa. In ka karanta tarihin salaf, ka ga yadda suka dinga sadaukar da rayuwarsu gurin neman ilimin hadisi kawai, za ka ƙara gaskata cewa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tafi da ladan take. Akwai ɗaya daga cikin magabata ana cewa da shi Malam Muhammad ibn Tahir. A cikin Siyaru A'lamin Nubala Zahabi ya kawo labarinsa, yake cewa katabtu sahihaini wa sunan Abi Dawud sab'a marratin bil ujra. Mun san Bukhari da Muslim, mun san littafin sunan Abi Dawud, ya ce kowannen su na rubuta shi sau bakwai. Da hannu zai tanguli tawada tagwal ya rubuta kala da sanawa ne maganganun manzo sallama. Sau bakwai ya rubuta Bukhari, sau bakwai ya rubuta Muslim, sau bakwai ya rubuta sunan Abi Dawuda. Yace sannan lokacin da ya je ya rubuta sunan Ibn Majah sau 10, sau 10. Sannan har wa yau a cikin tarjamarsa ne za a yake kawo, yake cewa Ibn Tahir yana cewa bultul dama fi talabil hadithi marratayn. Yace a hanyar neman ilimin hadisi in je in ji mai manzon Allah ya ce, saboda bala'in hanya sau biyu ina fitsarin jini. Kai ku yanzu islamiyya ku anguwar ku take kai fitowa za ka shiga. Yace wallahi sau biyu ina yin fitsarin jini, marratan bi Baghdad wa ukhra bi Makka, kuma a ƙasa suke yawo. Yace wata ran na taɓa yin fitsari a Baghdad na jini, sannan wata ran na je Makka, a nan kuma a nan na yi fitsarin jini. Yace kuntu amshi hafiyan fil har, ya ce ba takalmi nake yawo kuma a cikin tsananin zafin rana, fala ikani zalika, sai haka isa ne ni. Yace wa ma rakibtu dabbatan qattu fi talabil hadith, ya ce tunda nake neman ilimin hadisi din nisan ƙasa ban taɓa hawa abin hawa dan zan je in koyi ilimin hadisi ba, a ƙasa yake takawa je in koya. Daga cikin sahabbai akwai wanda ya ji labari cewa akwai wani hadisi na Annabi sallama a gurin wani sahabi a wani gari, sai da isai raƙumi yayi wata guda, ya sai ya nemi guzuri, ya yi tafiyar wata ɗaya kawai don ya je kiristi wannan sahabin ya tambaye shi wannan hadisin da ka ji daga manzon sallama ya iki hadisi ɗaya kawai.
Mun fara saura kwata yanzu kamar da 20.
Sai da yi tafiyar wata ɗaya. Shine al-Khatib al-Baghdadi ko ya rubuta risala ar-rihla fi talab al-hadith. So haka suke. Bayan wannan, yan uwa masu albarka, a cikin littafin Tazkiratul Huffaz, Malam Zahabi har yau ya ba mu labari. Malam kaka bani mintuna ba. Ibn Abi Hatim yake cewa kunna bi Misr sab'a ashhur, ya ce mun zauna a garin Misra watan mu 7, mun je neman ilimin hadisi. Yace wallahi a duk zaman mu da muka yi wannan watanni ba mu ci abinci da fafe ba, wai romo a kawo mana shi mu ci, ya ce ba mu yi haka ba, abinci suke ci ɗanye. Yace har wata rana ya tuna sun je gurin wani malami karatu, sai aka ce malam yau ba shi da lafiya, ba za a samu karatu. So wannan sai ta sa suke ganin sun samu ranar lokaci, ba za mu je mu nemi abinci yanzu mai kyau mu ci. A hanya sai suka samu kifi, sai suka sayi kifi ɗanye suka tafi da shi gida za su dafa su. Sun jima ba su ci ba wajen wata 7. Suna zuwa gida sun ɗora tukunya za su dafa kifi, ko sai suka ce ai ga malam wani can ya kafa majalisi za a fara karatu. Sai suka ƙyale kifin, sai suka tafi karatu. Bayan sun gama karatu ya ce mun dawo da daddare muna yin muƙabala ne, In ɗauki rubutuna da naka in haɗa ina muka yi kuskure a gyara, kannan sai mu ji asuba ta yi. Sai muka sallah asuba sai makaranta. Ya ce sai da muka kwana uku muna son mu samu lokacin dafa kifin nan ba mu samu. Ya ce daga ƙarshe kawai dai muka yi shawara muka ce malam kawai mu cinye kifin nan a haka. Haka suka cinye kifin nan bayan Allah nan a haka a karɓar Allah. Saboda ba sa son su sakacin mintunan su wurin zuwa su je su koyo maganganun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki alama ta san manzo Allah sallama akwai shauki na san ka ga manzon Allah. Wannan ita ma alama ce ta soyayyarsa. Yasa zaka ji wani zai addu'a ya ce Allah ya samu ga manzon Allah. Abu Musa al-Ash'ari lokacin da ita ho da shi da mutanen garinsa za su musulunta. Ka san su ne suka sunnanta sunna ta musabaha al-ash'ariyun. Sun fara hango gidaddajin Madina, sun yada zango gobe za su shigo gari. Kawai sai suka fara waƙa, suna murna, suna cewa gadan nalqal ahibba Muhammadan wa hisba. Suna cewa gobe za mu haɗu da masoyanmu Annabi Muhammad da sahabbansa. Suna murna, suna ɗauki, suna marari. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yasa Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa min ashaddi ummati li hubban, daga cikin masu tsananin soyayya da ƙaunata a cikin al'ummata, nasu yakununa ba'd. Manzon Allah ya ce wasu mutane ne da za su zo a bayana, yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali. Kai, manzon Allah ya ce wallahi ɗayansu yana mararin ya gani, zai iya ba da iyalinsa da dukiyarsa duka ya bayar da su, ya siyar kawai ya ganni ya koma. To ni dai ina jin muni wallahi. Idan akwai abin da ya fi iyali da dukiya, in ga manzon Allah yanzu in koma, wallahi na yadda zan bayar. Manzon Allah sallama ya ce za su zo wa'annan mutane a ƙarshen zamani za su. Ɗayansu zai yi buri ya yi fatan ya ba da duk abin da ya mallaka na dukiya da iyali kawai dan ya ganni. Manzo Allah ya ce wannan mutanen masu ƙaunata ne, masoyana ne. Dan Allah ka tambayi zuciyarka da mahaifiyarka da mahaifinka da dukiyarka da kadarorinka, za ka iya ba da su kawai washe gari a ce za ka je ka ga manzon Allah? Ka cire duk wani irin wasa ko wargi daga zuciyarka, ka yi kanka wannan tunanin. Idan har ka ji ba za ka iya ba, to ka fara istighfari. Kana jin ba za ka iya haka ba, to wallahi tallahi kana da matsala. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala ka gyatta mana. A wani bawan Allah na Aisha ta ba mu labari, ta ce ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa ahabbu ilayya min ahli. Ya ce ya Rasulallah, san da nake maka ya fi san da nake wa dukiyata da iyalina, ya fi san da nake yi wa kankin kaina. Wa ahabbu ilayya min waladi, san da nake wa ƴaƴana ma haba ya Rasulullah, ai bai kai naka ba. Wa inni la akunu fil baiti, ya ce ya Rasulullah, wata ran sai na shiga gida, fa azkuruka, kawai sai na tuna ka. In ya gama ya fazo ya wuni tare da manzo Allah. Yace to amma idan na koma gida kawai sai na sake tuna ka ya Rasulullah, fa ma asbir, ya ce sai na ji na kasa haƙuri ya Rasulullah, hatta atika, har sai na fito na zo gurinka, fa anzur ilai, sai na ganka, sai na ji sanyi. Sai ya ce wannan to yana samun farin ciki ya Rasulallah. Sai ya ce amma wa in zakartu mauti, amma ya Rasulallah idan na tuna lokacin da zan mutu, na tuna mutuwata, wa mautaka, kuma na tuna kai ma ya Rasulallah lokaci zai zo za ka yi wafati, araftu annaka idza dakalta aljanna, ya ce sai na san cewa ya Rasulullah idan ka shiga aljanna Allah zai ɗaukaka matsayinka tare da manyan annabawa da manyan bayansa. A wannan lokaci kuma ya Rasulullah idan na tuno ka ya zan yi, ina za ni in je in ganka? Yace wannan abin shi ke tayar min da hankali ya Rasulullah.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam falam yarudda alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah da ya zo yi wannan tambayar, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba shi amsa ba, har sai da Allah Tabaraka wa ta'ala sai saukar da aya. Saboda magana ake akan sha'anin Annabi, sai Allah ya ce ga aya ka ba wa masoyanka haƙuri ka rarrashe su da ita. Sai Allah ya saukar da aya ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Annabi sallama ya ce da shi ai muna tare, in dai kana so na kana mun da'a, to ko mun shiga aljanna zaka dinga haɗuwa da ni. To wannan shine abin da isa wa wannan sahabi din murna da farin ciki da sanya cikin zuciyarsa. Daga cikin alamar soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine yin adawa da ni adawa da annabi, kin jin ƙauna ko yin kara ga wani wanda ka san yana nuna adawarsa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine Allah yake ce mana la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Yace ba za ka taɓa samun mutumin da yake imaninsa da Allah na gaske ba ne yana nuna soyayya da ƙauna ga wani da yake faddare wa Allah da manzon Allah, ko da iyayensa ne ko ƴan uwansa ne ko danginsa ne. To wannan alama ce daga cikin alamomi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wata magana sa muhimmiya a cikin littafin Minhajus Sunna yake cewa wa ma min mu'minin illa wa huwa yajidu fi qalbihi lirrasuli sallallahu alaihi wasallama min al-mahabbati ma la yajidu li ghairihi. Yace babu wani mumini face a cikin zuciyarsa akwai wani gurbi na soyayya ta musamman da yake yi wa manzan Allah da baya yi wa wani bawa irinta. Mumini, duk mumini haka yake. Sai ya ce hatta annahu idza sami'a mahbuban lahu, har ya kai matsayin da da mutum zai ji wani wanda yake kaunarsa, ko mahaifinsa ko ɗan uwansa ko malaminsa, min aqaribihi wa asdiqaihi yasubbu rasul, yana muna ladabi ga annabi, hana alaihi adawatuhu wa muhajaratu, dan yayi adawa da wannan ko ya yaƙe shi ko ya adawa da shi yana zama abu mai sauƙi a gurinsa. Duk soyayyar da yake maka da ya ji kayi wani abu da iya kushi manzon Allah, yanzu nan zai canja ma fuska, yanzu zai sauya ma fuska. Su sai da Umar suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai, da wani yayi wani abu da ba su gane ba sai na Umar ya ce ba na dama in cire kansa. Abokinsa ne fa, yana yi zai ce ya Rasulullahi ba ni dama in cire kan wannan kawai. Abota da muke da ita daga baya a san yadda za a yi, amma ba ni shi, amma ba zai ba sai an ba shi dama. Nana Asma'u yar gidan Sayyidina Abubakar, mahaifiyarta ce ta kawo mata ziyara lokacin bata musulunta ba. Sai ta ce da ita ta zo ta yi mata zumunci, ta yi mata ziyara, kuma ta nemi a wani abu a gurinta ta bata na duniya. Mahaifiyarta sai ta ce mama tun da biki musulunta ba gaskiya ba zan iya miki wani abu ba sai na je na tambayi manzon Allah, in ya ce in miki zan miki, sai in ta ce in miki zan miki. Ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce da ita sili ummaki, je ki zumunci da babanki ba komai. Sannan ta dawo ta bata. Ummu Habiba tana gidanta, gidan mijinta ba, yar Abu Sufyan ce, yayar Muawiya ibn Abi Sufyan. Mahaifinta ya zo gidanta ziyara wurin yarsa, shimfiɗa ya yunkuri zai zauna, ta ce kakka zauna, shimfiɗar Annabi ce, baka musulunta ba kai arne. Sai ta janye. Sai ta janye, ta ce wallahi ba za ka zauna. Ya ce yanzu ni ban kai ya zauna akan shimfiɗa ba. Ta ce ai ta Annabi ce ai, kai kuma ba musulmi ba ne, don haka ba za ka zauna ba. Wa'annan su ne masoyan Annabi sallama na gaskiya, masu biyayya gare shi da ƙauna gare shi da nuna fifita shi akan duk wani makusancinsu a aikace. Lokacin da mahaifin Sayyidina Abubakar ya musulunta, Abu Quhafa, kawai sai ga idan Sayyidina Abubakar yana hawaye. Sai Annabi sallama ya ce da shi ya Abubakar me ya faru, babanka yana musulunta kana? Yace wallahi, ya ce a ce baffanka Abu Talib ne ya musulunta haka a gabanka, Allah ya faranta idanka da shi, ya fi soyuwa a gare ni sama da a ce babana ne musulunta.
Wa'annan bayan Allah fa tare za a mana hisabi da sunan alkiyama. Tare fa za a yadda za a auna musu za a auna mana. Kana ganin za ka yi labari? To dole sai ka bibiyi me suka yi, sai ka auna da me kake yi yanzu, sai ka duba guraren da kake da tufa-tufai sai ka gyara sai ka miƙe. Amma lallai soyayyar annabi ta bayyana a gare ka a cikin aiki, a cikin fifitawa, sannan a cikin harshen ka ma kar ta gaza. Akwai Al-Mughira ibn Shu'ba. Mughira ibn Shu'ba kafin ya musulunta da akwai kanin mahaifinsa sunansa Urwa ibn Mas'ud at-Taqafi, babbansa ne. Kafin Mughira ya musulunta abu ya taɓa haɗa su tun da dangi ɗaya ne. Wata ran Mughira ya je suka ci wani abinci, rigima ta haɗa, Mughira ya kashe wasu, ya kama gabansa ita tafiya. Dan haka rigima ta rincaɓe, Mughira sai zo sai musulunta. Amma sanda ya musu watan aika-aikar suna tare. To bayan ya musulunta aka zo aka yi settling na jinin da ya kashe musu, aka biya su abin da za a biya su. Shikenan Mughira ya dawo fure. To wata ran Mughira yana gida, ko sai aka bashi labari aka ce da shi ai ga Urwa ibn Mas'ud ya zo gurin Annabi. Kaga bai san waye, bai san me ya kashi ba. Kawai sai ya ɗauki rawaninsa sai ya naɗe, sai ya naɗe kansa, sai ya fito da iyaka idansa kawai, sai ya ɗauko takobinsa sai ya fito waje. Yana fitowa waje sai ya zo sai ya tsaya a bayan Annabi sallama, sai masa kamar ɗan agaji. To sai kasance shi Urwa a ɗabi'arsu idan suna magana suna ƙoƙarin su taɓa gemu na mutum. Sai kasance suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake ƙoƙarin ya kai hannunsa ya taɓa gemun Annabi mai albarka. Shi kuma yana tsaye a bayansa Al-Mughira ibn Shu'ba. Kawai sai ya ɗauko ƙotar takobinsa, kanin babansa ne fa, da ya miƙo hannun sai ya kwale shi, kwale, sai ya ɗauke hannun. Suka ci gaba da magana, sai ya ƙara yunƙuro hannun, sai ya ƙara buge hannun. Da ya yunƙurin na uku sai ya juyo kaifin, ya ce wallahi ka ƙara kai hannunka sai na cire. Amma bai gane waye ba tunda ya naɗa fuskansa. Sai ya ce wai wannan waye wai muna magana yana mana kaza, kawai sai ya buɗe fuskar. Sai ce wani kai ne kake mun haka? Ya ce kai kuma baka ga wa kake yi wa ba. Ya manta da alaƙar da ke tsakaninsu tun da annabi ne a wajen. To haka ake, haka ake yi. Misali a dunkule na ga mintuna na wajen 20 suka rage. Salama ibn al-Akwa suna ba da labarin irin haɗarin da ke tattare da ƙin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ba da labari, Muslim ya rawaito. Yace wata rana wani mutum yana cin abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gurin, kawai sai saka hannun hagu yana ci. Sai Annabi ya ce da shi kai kul bi yamini, sai da hannun dama. Sai ya ce ba zan iya ba. Sai manzo sallama ya ce da shi lastata'ata, ba za ku ka iya ba. Malam tun daga wannan lokaci mutumin nan girman kai da raini ya sa shi ɗibin wannan sunna din. Wannan hannun nasa na dama bai ƙara daga shi ba. Ya tsaya a haka kenan. Akwai wata kissa mai ban mamaki a cikin Sunan Dari da Musannaf na Abdurrazzaq suka kawo ta daga Abdurrahman ibn Harmala. Yake ba da labari ya ce ja'a rajulun ila Sa'id ibn al-Musayyab. Wani mutum ya zo gurin Sa'id ibn al-Musayyab yuwaddi'uhu bi hajjin aw umara. Kaga ma aikin haji zai ko umara zai, kaga mutum ne da yake yunkurin zai yi ibada. Ya zo gurin Sa'id ibn al-Musayyab zai yi ban kwana da shi akan cewa akramaka Allah ina son zan tafi aikin haji. To da ya shigo masallaci zai sallama da Sa'id ibn al-Musayyab, sai ya kasance an yi kiran sallah. To da suka gaisa da shi sai yake cewa da shi ka zauna a yi sallah sannan ka tafi. Dan na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abu Hurairah cewa idan ɗayan ku ya zo masallaci aka kira sallah, kada ya kuskura ya fita har sai an yi sallah.
Sai wani uzuri daga cikin uzura za su iya fitar da shi. La'alla alwalarsa ta karye, zai je canja alwala, ko la'alla an kira shi a gida ga wani abu emergency na uzuri da yake karɓar biya shari'a. Amma in dai ba haka ba, ka shiga masallaci an kira sallah, ma'aikin Allah ya ce kakkafta sai an yi sallah. Mutumin nan kawai sai ya ce wa Sa'id ibn Musayyib, wallahi sauri nake, abokaina suna jira na, sauri ake. Sai ce da shi to, ya ce kakkafta dai. Sai ce to zan tsaya. Sa'id na juyawa kawai sai faki idansa sai fita. Da ya waiko abin da ya daure wa Sa'id ibn Musayyib kai, ya ce yanzu wannan mutumin fita yayi, in ce da shi manzon Allah ya ce kar a fitan an kira sallah ya fita. Malamai suka ce Sa'id ibn Musayyib wuni ya ba shi da magana sai wannan. Ya ce yau na ga wani abin mamaki, na ce wa wani annabi ya ce kar a fita kuma ya fita. Aiko yana zaune da yamma sai aka ba shi labari, wani ya zo ya ce ina bawan Allah nan da ya fita daga masallaci gurin ka? Ya ce eh. Ya ce ai ya faɗo daga kan raƙuminsa ya karye shi a cinya. Sai ya ce ai na san wani abu dama dole sai ya same shi. Ba yadda za a yi manzon Allah ya hana abu, mutum da gangan ya kangare yau annabi ya ki kuma Allah ya ƙyale shi, wallahi sai Allah ya jarrabe shi. To wani lokacin jarrabawar Allah tana zo wa mutum sakamakon saba wa sunna, ko ta zo masa aikace a haka ya rasa wani ɓangare na lafiyarsa, ko Allah ya jarrabe shi a cikin dukiyarsa, ko Allah ya jarrabe shi a cikin wani abu da shi ma dai zai dinga jin raɗaɗi a cikin rayuwarsa sakamakon saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam Nawawi akarmakallah ayi haƙuri. An-Nawawi a cikin littafin sa Bustanul Arifin ya kawo labari akan wani bawan Allah da ya saurari hadisin manzo Allah sallama ya ce idan ɗayan ku ya tashi daga bacci in zai yi alwala kada ya tsoma hannunsa a cikin ƙwaryar alwala har sai ya wanke hannun nasa sau uku, saboda bai san a ina hannunsa ya kwana ba. Kawai bawan Allah nan sai ce ni na san inda hannuna yake kwana. Ya ce ni na san inda hannuna yake kwana, don haka ni ba zan wanke ba. Ya ka ce shikenan. Malam da safe da Allah ya tashi jarraba shi, Allah ya jarraba shi ya zura hannunsa ya shiga dubararsa har ƙarshen zira'insa, ya dunkule ya zura hannunsa cikin dubararsa ya shiga da shi, sai ya farka a cikin jama'a hannunsa ya shiga cikin dubararsa haka. Dan Allah ya kunyata shi, Allah ya tozarta shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa irin jarrabawan da yake bayarwa ga waɗanda suka kangare wa biyayya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka yan uwa masu albarka, mu sani cewa girma da kuma matsayi na ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai girma, wanda matsayinta ya kai malamai suna cewa ana yin kamun kafa da ita idan kana son Allah ya biya maka buƙata. Wannan yana nan a rubuce da yawa a cikin littafan malamai. Idan har ka gamsu kana son manzon Allah, za ka iya addu'a ka ce ya Allah ina tawassuli, ina kamun kafa da ƙaunar da nake wa manzon Allah, ya Allah ka mun kaza. Malam zai wahala ko wannan buƙatar taka bata biya ba, amma ka tabbatar kana son nasa, sansa akan gabanka, sansa akan harshenka, sansa a cikin zuciyarka, so na gaskiya, ta yadda duk waɗannan alamomi da muka ambata ya zamana ana ganin tasirinsu akan gabanka. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala ka daɗe mu da ƙaunarsa, kai mana albarka da biyayya gare shi. A karamaka Allah akwai wasu baituka ya kamata a karanta su na Shehu Dan Fodiyo ne.
Karanta su.
Na'am. Bismillah.
Eh, insha Allah za su mana amfani. Eh. Suna cikin ƙarshen littafin Badamasi. Ya mun san Badamasi ko? Eh, littafi ne da ake karanta, da muke karanta shi a tsauri. Ita wannan kasidar Daliya tana karewa da dalin ko, wacce Shehu Abdullahi Gwandu ya yi ishara da ita a cikin Tazyinul Waraqat a farko farkonta, wanda yake cewa a waƙoƙin da ya rubuta yana iya tuna cewa ita wannan daliya ɗin ta Shehu Ɗan Fodiyo ya mata taknisi. To taknisinta da ya yi shine aikinsa na farko da ifara rubuta, waƙar da ya rubuta ta mu'tabara, to ita ce daliyar nan ya mata taknisi. Wato wasu gwalagwalan kalmomi Shehu Ɗan Fodiyo yake faɗa, ba don komai ba sai don mu ji yadda magabatanmu suke iya kaɗa harshensu da alƙalaminsu su rangwaɗa yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don mu ji cewa yabon Annabi sallama ba ko wani bakon abu ba ne, ba wani abu ba ne mara kyau ba fa, abu ne na addini. Akwai sahabbai da suna wa ma'aikin Allah yabo. Daga cikin abin da Ɗan Fodiyo yake cewa Halli masiratu, akwai a cikin Tazyin Waraqat, halli masirun yake cewa, halli masirun. A nan kuma ya ce halli masiratu nahwa taibata musri'an li azura qabra al-hashimi Muhammadi lamma fashara yahu fi aknafiha wa takammasha al-hujjaj nahwa Muhammadi gadawtu an hamilu ad-dumu'a muwabbilan shauqan ila hadha an-nabiy Muhammadi aqsamtu birrahmani ma li muksilun illa hawa hubban nabiyyi Muhammadin ahkil musabu bi shauqihi lamma ara ma li ladhidul aishi duna Muhammadi. Sai ya ce kad kittu shauqan an atira li qabri ma li sururun duna zawrati sayyidi shamsu duha tajul huda baharun nada la khaira illa fi ittiba'i Muhammadi. Sai ya ce huwa wabilun ammal anama ni'amuhu bal kullu khalqillahi duna Muhammadi law sirtu taibata niltu ghayata matlabi muta'affiran fi turbati na'ali Muhammad. Abin da yake cewa ya ce halli masiratun nahwa taibata musri'a, shin zan iya yin gaggawa ne sauri na dumfari Madina? Me zai je yayi a Madina? Yace idan na je Madina li azura qabran Hashimi Muhammad, idan na je Madina zan je zan ziyarci kabarin wannan bahashimin dangi Annabi Muhammad. Yace lamma fashara yahu, sai yake tunowa ya ce ku fatina yayin da wannan rayyahu kanshin nan na manzon Allah fasha ya gane fi aknafiha a cikin sasannin wannan gari na Madina. Wai yana gaya maka lokacin da manzon Allah yana rayuwa a Madina, in yana tafiya ka san manzon Allah kanshi yake. To wannan gurare da kanshin Annabi ya gani, ya ce ya ka ganni ni dan Fodiyo a gurin ina yawo. La ilaha illallah. Yace wata kammashal hujjaju nahwa Muhammadin, ya ce can ga mahajjata can sun ɗunguma sun je hajji sun biye Madina sun tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi ziyara. Yace ina ma ni ma na je can. Sai ya ce godirtu an tafi an banna a Najeriya, an hamilu dumu'a, ina ta zubar da hawaye, ina ta kewar Annabi, muwabbilan ga hawaye yana ta kwarara a ido na mamako, shauƙan ila hadha annabiyyi Muhammad, domin shauƙi ga wannan gawurtaccen annabi Annabi Muhammad. Sai ya ce aqsamtu birrahmani mali muksilun, ina rantsuwa da Allah mai rahama, babu wata gaba a jikina illa hawa hubban nabiyyi Muhammad. Ice face ta tattari ƙaunar manzon Allah, ba wata gaba a jikinsa face ta annabi ce. Irin wannan kana faɗarsa kana tuna shi, yana raya maka, yana motsa maka ƙauna. Ina ma masu waƙa wannan suke yi yanzu. Ya ce wallahi babu wata gaba a jikina face tana tuna Annabi sallama. Ya ce kad kittu shauqan an atira li qabri. Ya ce kai shauƙi fa ji nake kamar yanzu in fuka fuki kawai in tafi gurin sanje kabarin sanje ziyara. Mali sururun, ya ce kun ji babu farin ciki ko murna tare da ni na jin daɗi, mali lazizul aishi, babu ni babu jin daɗin rayuwa duna Muhammadin, in dai babu Annabi Muhammad a rayuwata. To ya za a yi ka rayu rayuwa mai daɗi ba annabi? Ya ce wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ya ce shamsu duha, manzan Allah fa shine wannan rana ta lokacin hantsi, ma'ana Annabi sallama wani irin haske ne da in ya fito tafin hannu baya kare shi. Tajul huda, kwalkwali ne Annabi sallama, hular sarauta ce amma ta shirya, ma'ana shiryarsa a gaban goshi take, ko maki ya kalle ta ya san shirya ya zo da ita. Kai, ya ce baharun nada, manzan Allah wani irin teku ne mai kyauta, duk wanda ya ɗaga hannu za a ce da shi ga abin da annabi ya maka. Shari'a kake takama da ita ta musulunci ko Annabi sallama ne ya zo maka da ita, shine silata. Kafiri gashi nan yana ta buɗe hanci yana abin da ya ga dama a ban ƙasa, ba dan alfarma da addu'a ta Annabi sallama ba, ai da tuni babu mu a labarin tuni an jima da kammalewa da sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace la khaira illa fi ittiba'i Muhammadin, ya ce kai shi kadai ne fa yake da wayannan sifofin, dan haka babu alheri sai a cikin binsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A ƙarshe sai Shehu Dan Fodiyo ya ce law sirtu taibata niltu gayata matlabi. Yace ni fa yanzu da za a kai ni Madina, To ni iya abin da nake buri ni na same shi a Madina. Saboda in na je Madina zan je zan ziyarci sasannin da ma'aikin Allah ya kewaya su, sannan na je ɗungurungun kabarinsa kushe wasu mai sallama ya amsa. Ka san in kai sallama ka ce assalamu alaika ya rasulullah, yana ji kuma ya ce yana mayarwa. Eh, yana ji kuma yana mayarwa, haka malamai suka rubuta. To me kai wannan daɗi ka je kai wa annabi sallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa maka? Ya ce to ni idan aka yi mun wannan, ni an sallame ni, na samu bugayar abin da nake buƙata. Muta'affiran fi turbi na Ali Muhammad, sannan na kasance ina mai turmuza hanci na a wannan ƙasa da takalmin ma'aikin Allah ya taka ta. Ya ce ni in aka yi mun wannan an mun alfarma. Shi yasa daga cikin magabata wani ke cewa wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiya. Yace daga cikin abin da yake sani nake jin buwaya da bunƙasa, nake jin kamar martaba ta kai na ɗauki kafata na ɗora ta akan tauraron Surayya, saboda ni na musamman ne. Yace na farko da kace ya ibadi akwai na a ciki, sannan na biyu da ka ɗanɗashe Annabi Muhammad sai kace haddani a cikin mabiyansa. Wannan Allah ya sani mu shine da muke masoya manzon Allah ne na ƙarshen lamba. Idan aka ce ka nuna masoya annabi ka nuna mu, wallahi ka ci kyautar ka za a baka. Kuma duk wanda ya fahimce mu a saɓanin wannan to ya fahimci kuskure. Rayuwar mu duka annabi ce, yin mu nasa ne, abin da kaga mun hanshi ya hana mu. Da za ka ga muna yin wani abu ka zo ka ce da mu annabi ya hana shi, kuma ya tabbata annabi ya hana shi, wallahi ba za ka ƙara ganin mu kusa da shi ba. Dan shi ne jagoran mu kuma shi ne abin koyin mu. Dan haka ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da ake wasiya da shi farko da ƙarshe shine a runguma soyayyar manzon Allah, wanda soyayyar manzon Allah sallama ita ce koyi da shi, biyayya gare shi, fifita shi, san duk abin da yake da alaka da shi na shiryarwarsa da iyalansa da sahabbansa da littafinsa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Mu kuma abin da muka saurara. Na'am, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfanuwa da kuma aikata abin da muka saurara. Gurguje saboda yanayi na lokaci, wanda zai yi taliki shine Malam Bashir Abdullahi. Daga baya kuma sai mu saurari jawabi daga shugaban ita wannan lajna. Daga nan kuma akwai jawabin da shi shugaban zama a Sheikh Abu Fatima zai gabatar. Sannan kuma akwai wato shahadatu taqdir, wato certificate da wannan lajna za ta miƙa zuwa ga shi malam. To malam, bismillah. Eh, malam yana da minti. To malam yana da minti 10 insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي ابتدع الإنسان بنعمته وفضله وصوره في الأرحام بحكمته ومنه وأبرزه إلى رزقه وما يسره له من رزقه وعلمه ما لم يكن يعلم وكان فضل الله عليه عظيما. أما بعد، Ɗayan uwa masu girma, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tashe mu a cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina karanta mana a sallama irin tamu insha Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratu Yunus: wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ina karanta mana sallama irin ta addinin musulunci, wacce farkon take ɗauke da aminci, tsakiyar take ɗauke da rahma, take cikewa da albarka, wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka zan yi amfani da wannan dama a madadin wannan lajina ta Irshad Shabab na godewa Sheikh Malam Anas da wannan hidima da wannan kaɓakin arziki da aka baje mana anan. Don banda an sa ƙa'ida ta a ɗan allaka wani abu da sai ga kamar ba abin da za a liƙa. Sai dai abu ɗaya, malam ya mana ta manya-manya, sai dai kuma irina ne ɗalibai masu rauni. Malam ya mana abin kama ansa tambaya ce irin wacce ake cewa applied question, kama an saboda in muka kalli maudu'in cewa yayi suwaye Muhammadawa na gaskiya, to sai malam ya ansa tambayar kawai. Ai mun fahimta, malam ya yi bayani akan suwaye, kamar ka yi tambaya ne, shi malam an sa mana tambayar ne. Ai mun fahimta ko? Ina fatan mun gane. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, dalili na yi tsinkaye kamar an sa maudu'in ne duba da wasu da suke sanya wa kansu sunan bayan suna da sunansu, sun san sunansu, sun san da wa suke nasabta kansu, amma kuma suna sa wa kansu wannan suna. To amma dalilai a taƙaice za su tabbatar da mu ne Muhammadawan ko su ne. A farko mu kalli sura mai lamba 48 a aya ta 29, ko in ce aya ta ƙarshe, suratul Fath kenan. Allah madaukakin sarki yake farawa da cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tun anan Allah madaukakin sarki ya warware wata dama ga ta Shi'a, ya ƙara tabbatar da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne. Sabanin wasu maganganu da ba wannan ba maudu'in da ba a kawo su bane kuma da yanayin lokaci. Sannan sai Allah ya ci gaba da kawo mana asalin Muhammadawa, sai shi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, yace simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah yake gaya mana ba fa iya Qur'ani ba, yace dalika mathaluhum fit Tawra wa mathaluhum fil Injil. Wannan shine sifar su. Kina Allah ya bada labarin kamanninsu, kamar yadda Allah a cikin suratul Baqara yake gaya mana ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Akwai labaran sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda zai rayu, inda zai tashi, sahabbansa, ɗabi'unsa duka gaba ɗaya. Kamar yadda cikin hikimar Allah wanda ya fara tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ma'abota karatu a wancan lokaci. To idan muka kalli wannan, waɗannan su ne asalin Muhammadawa na gaskiya. To su waye suka bibiya? Kafin mu ci gaba, a aya a sura mai lamba 9 aya ta 100 daidai, ma'ana suratul Tauba, a nan ne za ka gane Allah ya ƙare mana bayanin su wane ne suka bibiyi waɗannan asalin Muhammadawa a yanzu a ban ƙasa. Amma kan mu je can, Allah yake cewa kadar in akhraja shata'ahu, yace kamar tsiro ne da ya fito yana kankanin sa, fa'adarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu zirra'a liyagiza bihim al-kuffar. Allah madaukakin sarki haka yayi wasu habbai suka taso suna ɓuya suna bautawa Allah, ana azabtar da su, suna jin tsoron bayyana addinin musulunci. Amma Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa sai aka wayi gari suka buwaya, Allah ya barazana mushrikai da su. Waɗannan misalinsu idan ka kalla za ka ga misalin fara. Idan muka kalla za mu ga misali ne irin na farkon da'awa ko kuma kafa sunna. Idan ka kalli da'awa ta ahlus sunna za ka ga In ka kalle ta a siga ta ƙungiya da ake kira Izalatul Biɗa, malam, a share dattin biɗa wa Iqamatus Sunna.
Allahu akbar.
Ai ko a wannan aka ta ayyaban ka, ai an yabe ka malam, an ce kana cikin masu share datti. Ka share datti malam, ka kafa sunna. Ma hiya sunna? Ma huwa sunna? Suka ce ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqan aw khulqin. A alakanta ka da masu ɗabbaka wannan malam, an gama ma yabo. Masu ɗabbaka irin wannan irin rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, masu koyi da maganganun su. Wato akwai wani abu da zaka ƙara ganewa ustazu, in aka ce ma ustazu ya banka akai, wai irin wanda da an taɓa ka zaka ce Annabi ya ce. Ai mun gane ko? Sufarka sai ta siffanta da yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi a siffantu. Ka ƙi take wandonka, ka bar gemunka, aka ƙi a ganka a guraren shargalle da asharalle, a ganka a guraren wa'azi da yaɗa da'awa da makaranta. Idan muka koma a sura mai lamba 9 aya ta 100 daidai, Allah madaukakin sarki a nan ne ya ƙara gaya mana wai suwaye Muhammada wannan yanzu da suke rayuwa a ban ƙasa na gaskiya, saɓanin 'yan damfarar suna waɗanda suka ƙirƙiri sunan suka yi mara suka raba wa kansu. Bayan a cikinsu akwai salati wanda suka ce ya ƙari na Annabi. Mu kuwa shirin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajenmu ya fi ibadar wanda suka ce ya karanta musu salatin gaba ɗaya. Shirin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai. Wato ta inda zaka gane ba Annabi ne a gaban su ba, kawai suna ɓuya ne don su fito da wata falala su dogara da ita su buga business alai. Business ce kawai. In ba haka ba, ya za ka ɗauko abin Annabi wai hakarin kana tunanin akwai wani mutum tukuru ɗan Afirka irin ka irina wai da za ka alaƙanta na Annabi da shi? Ai hankali ba zai ɗauka ba. Dalili na hankali ma ina ga ba zai ɗauka ba in ba hankalin mai lafiya ne. Saboda haka a wannan aya ta 100 Allah maɗaukakin sarki yake cewa a والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Bagawi a tafsirin sa ya ce su waye alladhina tabauhum din? Sai ya ce da aqidunsu da sifofinsu da kamanninsu da ayyukansu, kullum suna ƙoƙarin su gani me za su nakalto daga waɗancan da suka gabata. Domin idan ka kalli tun daga sunanka Ahlus Sunna, an raba ka Ahlus Sunnati Muhammadi sallallahu ai kana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a taƙaice ba lokaci, wallahi duk wanda ya sake ya bi wani mutum ko ma waye a doron ƙasa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan addini, kamar yadda Sheikh Awwal Abdurrahman Albani Zaria yake faɗa cewa zai ciji ba yatsa ɗaya ba, duka yatsunsa a ranar alƙiyama zai cije su. Shine idan ka koma aya kusan mai lamba 163 ko abin da ya kama da haka zuwa da bakwai, Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki yake faɗa, yake cewa wa minan nasu man yattakidu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Wannan muhabba ce fa irin ta ibada, domin a ƙarshen ayar yana cewa walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata. Zalunci ne wannan irin na mai ɗauki haƙƙi mafi girma daga wanda ya cancanta mafi girma zuwa mafi ƙasƙanci ko mafi rauni. Ka ɗauki haƙƙi na ibada. Domin abin da yasa aka kirawo shirka da zalunci, mai zalunci ne ka ɗauki haƙƙi daga mai shi ka ba wanda ba nashi ba. Adalci shine ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Ibada ku da Allah haƙƙin Allah ne, bauta haƙƙin Allah ne. Kamar yadda hadisin Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari, ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka san haƙƙin bayi. Ba lokaci da za mu kawo, amma dai na san ɗan uwana ɗalibai duk mun dan mun ka karanta hadisin cewa Allah yana da haƙƙi. Yayan uwa masu girma, mu sani a can ciki ana gaya mun lokaci, ni kuma ba irin shehu mu ba ne malana shi ya ruwansa da lokaci. Wato akwai gurin da za su yi baran-baran, za ka yi baran-baran da duk wanda ka bi, ji Allah madaukakin sarki yake cewa idza tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Sai Allah yake cewa kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim Kuma saboda abin da suka yi a wancan farkon muhabba ce irin ta ibada, sai Allah ya ce wa ma hum bikarijina minan nar. Laifin su irin na wanda ba su fito daga wuta ba ne, laifi ne na sun yi soyayya ta ibada hatta kai sun bauta wa waɗanda ba Allah ba, sun ɗauke su andada. Yayan uwa masu girma, wallahi ina taya mu murna ka kasance kai kullun jira kake a ce annabi ne ya ce a yi wannan kai. Abin da zai baka mamaki, in kana ɗan saurare wani lokacin zaka ga wasu masu ikirarin su ne Muhammadawa, wallahi ba su da alaka da haka. Saboda me? Suna da inda suke kawo hujjojinsu a addini, suna da gurin da suke zuwa inda suke ganin ya ɗari Madina, suna da salati da suke ganin ya ɗari na Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da wani mai karama da suke ganin karamominsa in ana karanto masu kaji abin ya yi girmama kanka. Wannan ko kamar dai mu'jiza mu'jiza ake so a ce shi ma ko dan takara suka tsaye da shi, ni dai ban sani ba. To ai abin ne sai ka ga kasa ganewa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Sannan zan kawo hadisi guda ɗaya wanda yake ƙara tabbatar mana da cewa rayar da sunna ita ce muhabba, wanda a ƙarshen hadisin Allah madaukakin sarki ya kirawo muhabba da ta'a. A gurare da yawa Alƙur'ani idan Allah madaukakin sarki ya kira da'a yana nufin muhabba. Me yasa a wancan hadisin da duk da yake Bagawi a tafsirinsa ya ce wannan Tauban ne Maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, izo yake cewa ya Rasulullah, izo yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina son ka fiye da dukiyata da ahalina, hatta kai ta kawo in na tuna ka ba na iya jurewa sai na zo na ganka. Gashi kuma ina fahimtar cewa idan ina tuna in ka koma ga Allah ni ma na mutu, to yanzu kai za a ɗaga ka ne tare da annabawa, ni kuma ya za in ganka? Sai Allah ya saukar da aya kamar yadda malam yake gaya mana, ya karanta mana. Allah ya saukar da aya. A ayar Allah bai yi magana akan muhabba ba, an zo da maganar muhabba sai ya saukar da ne maganar da'a. Sai ya ce man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada wa man yuhibbu Allah. Sannan a can cikin suratul Ali Imran Allah madaukakin sarki yana ƙara gaya mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Qul in kuntum tuhibbuna ay yuhibbukum Allah fattabi'uni. In kuna son Allah ya so ku, to ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi kwa dama soyayya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muke ta karantar da ɗannan mu a makarantun mu na lunguna, da'atuhu ce fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ijtinabi ma naha anhu wa zajara, wa Allah yu'bada illa bima shara'a. Malam, kana yin abu gaba ɗaya babu da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga sufa har izuwa magana, har izuwa guraren mu'amala. Ka san sufa ba iyaka 'yan zawiya ne 'yan wannan ɓangare ba, akwai mawaka, akwai gaddawa, akwai 'yan ba ruwana, akwai kowa zuba shi kawai ake. Amma a hakikanin gaskiya baka ake yi, kamar yadda ake ba da kalmar shahada su ma baka za a yi in kana so a baka, kuma kan suna da ka'idoji ka bi. Amma idan aka zo wata magana kuma sai ga an kwaso kowa an zuba. Ƴan uwa masu girma a cikin addinin Allah madaukakin sarki, a matsayina na ɗalibi mai rauni, duk da yake gani a gaban manya-manyan malamai na, ina wa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na barka da zuwa. Ina cikin bayani ya shigo, wanda na kusan kasa ci gaba da bayani in ban da dai isbaci daga Allah madaukakin sarki, wanda su suka koyar da mu. In muka zo muna magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to idan mu rufewa yake, ba ma gani kawai. Kamar yadda ake cewa da wani wai mu makafi ne, to mu makafi ne in aka zo ana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga zan dakata iya haka saboda ana ta gayar lokaci. Abinda na faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ne ya tabbatar da ni, ya datar da ni na faɗa daidai. A inda ne kuskure, rauni ne da gazawa da ƙarancin ilimi daga gare ni. Allah ya goge shi daga jinku. Wanda na faɗa daidai ya haɗa mu aladan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilayk.
To alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Sannan kamar yadda muke gani, majalisin namu ya samu bakunci na babban malamin Sheikh Barista Ishaq.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Abu na gaba, za mu je zuwa ga jawabin shugaban zama, wanda shine Sheikh Abu Fatima. Daga nan kuma sai a jawabin na kusa da na ƙarshe insha Allah. To shikenan, mana ya ce za a yi Sheikh Barista zai fara gabatar da jawabinsa kafin shi malam ya yi nasa insha Allah. Sheikh Bismillah.
Allahu Akbar!
Wani bai sama?
Wannan saboda wani kana
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na san mai yiwa dalilin da yasa za aka tattauna wannan mawdu'i na suwaye Muhammadawa na gaskiya shine saboda yanayi da ake ciki yanzu. Magana ta ba za ta yi tsayi ba, dan ni ba magana na zai ba gaskiya. Na buɗe social media sai na ga Anas, Malam Anas yana lecture. Na kira Abdulmalik ban same shi ba, sai na kira kaki su, sai ce mun ai anan ake yi. To ina ji anan ake yi, na san majalisi ne na babban malami Muhammad Tahir Abu Fatima. Dan ana magana sunna anan area, to gaskiya ba za ka manta da irin gudunmuwa da ya bayar ba, tun daga makarantar islamiyya da tafizi da matan aure da karantawa a cikin wannan masallacin da masallacin Markaz da masallacin Masjidil Qur'an Kadawa da masallacin Hamza da ma masallaci dai daban-daban. Fatan Allah ya karɓa masa, Allah kuma ya sa ya zama sanadiyarsa na.